Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai. Ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. To a yau zan nuna mana kamar misali yadda wasu da antivirus ya dame su, yakan cinye musu dukkan wani software da suka saka, yadda za su yi su gane cewa shin Windows Defender ɗin nasu ya yake ɗauka abun nan da suka saka. Misali, abun nan da suka saka wani irin cututtuka a gare shi da kuma wasu abubuwa. Misali, kamar yanzu idan ina da wani file ko kuma wani abu, idan na komo nan na danna Chrome ɗina buɗe kamar haka, to saboda dai mutane su gani da kyau, zan iya zakkuwa in rubuta VirusTotal a nan kamar haka. VirusTotal. Wannan website ɗin da kake gani, idan har ya buɗe kamar yadda kake gani kamar haka, mai suna VirusTotal, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Bayan website ɗin ya buɗe kamar haka, kaga kamar yadda website ɗin yake a nan, yana nuna VirusTotal analyzing suspicious file and domain IPS URL, detecting malware and other breaches. So kuma dai menene, kana da hanya biyu: ko ka danna choose file a nan kamar haka, wanda ya ce ma file ɗin da zai ɗauka daga MB 550 ne abin da ya baya. Idan kuma ba za ka danna choose file ba, sai ka dawo ka jayo baya, sai ka yi dragging drop, ma'ana kai ka ɗauke ka yaɓa, irin ka ɗauke ɗin nan ka yaɓa. Yanzu misali, bari in koma a ɓangaren tool ɗina waɗanda nake amfani da su kamar haka. Idan na zo nan na danna tool ɗin nan kamar da ke gani, sai in zo in danna 3uTools. Bancin 3uTools ɗin nan, zan jayo in yi dragging drop kamar haka. Idan na yi dragging drop kamar da ke gani kamar hakan nan, zan jira ya gama wannan counting hash, zai nuna min idan wannan 3uTools na garin yana da matsala ko bai da matsala. Yanzu kaga a haka ya nuna min nan ne cewa 3uTools setup 64 bit, ya nuna dai file ne mai kyau. To amma wata hanya da zaka bi shine domin ka gane full bayanai na cewa shin abun nan da zaka sa yana da matsala ko baya da matsala. Yanzu ga wani driver na wanda ake ce ma driver Huawei. Zan ɗauko file ɗin ne sukutum. Kaga na fara na amfani da exe, yanzu zan ɗauko full zipped file ɗin ne, sai in yi dragging drop, in ɗiba in yaɓa. A lokacin da ka ɗiba ka yaɓa ɗin nan, kai tsaye a nan za ka ga ya baka 067, ya ce "No security vendor flagged this file as malicious." Kaga ya nuna nan ba matsala. Kaga nan duk wanda ya nuna ma ruwan kore kore ɗin nan, babu wata matsala. To yanzu misali, idan na ce zan sake canjawa kuma domin in sake caka wani tool domin in gani, to ya dai rage naka da yadda ka ga dama kana iya kai. Ni zan sake dawowa na saboda mu ƙara ganewa, in sake neman VirusTotal kamar haka, sai in sake koma ɓangaren VirusTotal kamar yadda ke gani kamar haka, sai in sake dragging drop. Yanzu nan ina da unlock tool. Duk da ka san unlock tool kayan flashing ne waɗanda saya ake yi, amma bari in gwada shi ga ikon Allah. Shi kuma unlock tool, idan na komo unlock tool, shi kuma zai nuna mana shi can. Kaga dai ba mu da matsala ɓangaren USB na Huawei, ga su ko. To na unlock tool, duba haka, na unlock tool ya ce mini akwai ɓangare biyu da sun nuna cikin 64 da sun nuna cewa fa wannan tool ɗin akwai malware ciki ne. Idan na sake haka domin mu gani, ya ce Rising sun ce hack tool ne, saboda su sun ce wai ana cire wayoyi da shi. Sannan VV 2 sun ce malware crypto ne. To dukansu dai da kowa da yadda yake bayan, tun daga suna Ali Cloud, Alibaba, duk sun ce under detected, dukan sun yarda da shi. Abinda dai shi ke nihi nan, kusan ɓangare 60 cikin ɓangare 64, 62 sun ce abu ne mai kyau, ɓangare biyu ne kawai suka ce malicious software ne. Da haka abinda za ka duba a nan shine wannan ɓangaren da ya rubuta mana cewa malicious software. To da haka da haka za ka yi ta caka duk wani tool kafin kai installing nashi, ka zo ka ɗora shi a cikin wannan website domin kai check ka ga akwai matsala ko kuma babu. Masala.